Za su ji ba a matsayin cewa an ce masu a'a ji alanan yana yawo a ko'ina, an ce masu su mayunwatan ilimi ne. Lokacin da na ba da labarin Malam Bakar Musa din, akwai wani wanda ya ji wannan zaman, daga bayanin da ne din ya gano cewa Abubakar Musa nake nufi. Kun lura? Wannan a taƙaice shi ma dangane da batun wannan masu daura ɗin. Sai Ali Rimin Gado, wanda a harshen Malama Zina maganganun shi sunan shi bai da kan gado. Ban ji ba. Mun gode ma Allah sosai, shi yasa ba ma nadama mutuwa yanzu, daga yanzu zuwa shekara 7. Ban ji ba, ban ji ba. Shi yasa ba ma nadama mutuwa yanzu zuwa shekara 7. Lokacin da aka bani labari, ku saurara sosai, lokacin da aka bani labarin cewa wani mutum da ake ce mashi Ali Abdurrahman Rimin Gado ya faɗi wata magana cewa wasu suna yawo da cewa an yarjejeniya tsakanin malam da gwamnati cewa za a sake shi akan sharaɗin ba zai dinga yin wa'azi da jauloli ba. To an turo man da audio, abin da a Hausa ma yanzu audio ake ce mashi, amma audio turanci ne wanda yake nufin bayani na sauti. Lokacin da na sauke na kunna, sakan 30 kawai na yi yana sauraro sai na kashe. To sai nake complain cewa na ji sakan 30 ne kawai, amma na kashe saboda akwai iska da yawa a ciki. Baka mutum bai iya fahimtar abin da iska ta fi sautin ƙarfi. To sai aka so a bani shawarar cewa to akwai in saurara mana daga minti kaza zuwa minti kaza daidai inda ya yi maganganun da ya yi din. Sai na ce kai, ba zan yi wannan ba saboda tun da ban san shi ba, lalle ina so in saurare shi ga baki ɗaya ne saboda in fahimci kwakwalwar shi. Ina jin akwai wani minti 2, amma ciro wannan wurin ba kamar minti 2 ne wanda ake yalawa, kila ma shi ne abin da ya fara fitowa. To da na takaitu da wannan minti 2, ko kuma da na bi shawarar tsallake farkon jawabin har zuwa wannan wurin, da na yi nadama. Ba wai nadama akan asasin cewa akwai wani abin da yake da fa'ida ne a ciki ba, nadama akan asasin cewa lallai ban ji kwakwalwar Ali Abdurrahman Rimin Gado ba. Kuma yawancin mutane haka suke, hadda sheik ɗin, hadda shekha ɗin, hadda a sheikh, hadda a shekha, hadda ku. Sakan 55 ake lako muku a baku, sai ku saurara, sai ku ɗauka kun ji abin da mutum ya ce. Ka shaidinku, ka shaidinku. Haka na zauna na saurari minti 50 ɗin da iska ɗin da komi. Na ji minti 9 a shekha ɗin. Daga farko na ɗauka cewa kamar ta saurari wannan minti 2 ne. To amma a cikin minti 9 ta ɗin sai ta ce ba ta ma ji ma abin da ya ce ba. Tir kaico ta yi hukunci.
Akan abin da bata ji ba. Sannan kuma ta fito da wani asiri mai muhimmanci cewa lokacin suna tsare ma an taɓa kawo mata wani yanki na maganan shi ta ji. Kaga lokacin da suna tsare mai ake masu? Me ya tsegumi? Ana yankan wuri ne haka na mutum, ba farko ba ƙarshe, sai a kai masu. An dinga kai masu wa'annan da yawa, suka tara, suka tara, suka tara, suka tara. Da suka fito sai suka hima, suka hima, suka hima, sai suka zauna a kansu. Tir da irin wannan shugabancin. Ka naɗa kanka shugaban mutane, ba za ka ɗauki nauyin shugabanci ba? Abin da ake musu kenan. Wani gungu na wasu ayyanannun mutane masu ayyanannun ra'ayoyi da manufofi, wayanda suka dace da ra'ayoyi da manufofin a Sheikh, su ne suka dinga feeding din Sheikh stream, suka dinga bashi labarai, suka dinga kai mashi abinda yake a matsayin hujjoji akan wasu daga cikin yan harka din, kuma da su ya fito ya hukunci. Kuna bi na sosai? Kuma sakamakon wannan ne muke gani yanzu. Amma in ba haka ba, Ali Abdulrahman Rimin Gado ai ɗan halas ne. Abinda aka ba Ali Abdulrahman Rimin Gado a matsayin abinci, ya sanya shi a bakin shi ya haɗiye zuwa makogwaro, shi ne yanzu ya ɗauko shi yana regurgitating ɗin shi. Menene wani zai zo ya zarge shi a kai? Kun san regurgitation? Regurgitation a lugha ta Turanci shine sake tauna abincin da bai riga ya nuku ga baki ɗaya ba, wanda aka sanya shi aka haɗiye shi daga baki ya kai maƙogwaro, sai aka dawo da shi daga maƙogwaron ana sake tauna shi. Ma'ana ta luga kenan. Ma'ana kuma ta majaz ita ce tintintini, maimaita dawowa da wata fikira kai ta tunani a kanta. Kun gane abin da nake nufi? Kai ta maimaita kamar rumination, shi ma ɗaya ne da regurgitation da wannan ma'ana ta majaz. Ali Rimin Gado cikin shi na fikirori, cikin majaz, cikin shi na fikirori chamber huɗu ne a ciki. Mafi girma daga cikin waɗannan chambobi guda huɗu din, a nan ake ajiye fikirori wayanda suke ba a riga an gama tattaune su ba, saboda daga baya sai su dawo da su su ƙara tattaunewa. Kuna ji na? Kuna fahimta ta? Kuna fahimta ta? Ban taɓa jin shi yana magana ba. Lokacin da na saurare shi a wannan karan wannan din, sai na ji kamar ina sauraron Mustapha Potiskum, Mustapha Lawal Potiskum. Sai nake ganin koya aka yi wannan Ali Abdurrahman Rimin Gado ɗin, to dole ya bi Mustapha Lawal Potiskum ko waɗanda suke tare da shi. Dole ne, ba makawa ne. Tabbas tabbas ba makawa. Ba wai na san shi ba ne ba, amma saboda na san yadda Mustapha yake Yake bayanai na tatsuniyoyi da mafarke-mafarke da karamomin shehi. Ya yi wannan minti 50 ɗin ne fa yana kara shek. In ba ku gane, duk wanda bai gane wannan ba bai fahimci bai yake yi ba. Gaba ɗaya abin da ya zuba ɗin ya zuba ne da manufar kare shek. Zan gaya muku wannan yanzu nan ku gani. Da kuma tabbatar da karamomin ma shek, duk karamomin annabi sun zuba akan shek. Da Mustapha Lawal Potiskum da wanshi Ishaq Lawal Potiskum da shugabansu Sheikh Abubakar Maina Potiskum, dukkansu wa'annan guda ukun rainona ne. Har zuwa 1994 da ma beyond kaɗan. Daga baya saboda Sheikh Zakzaki, shi Ishaq Lawal ba ruwan shi dama, ban san ko yana da ko bai da ma yanzu. Ishaq Lawal dan boko ne, mutumin kirki, kaza kaza da sauransu da sauransu. Na fi riga sanin shi, sai da na san shi sannan na san Mustapha. Yanzu ban san labarin shi ba. Kila muka tambayi Malam Usama ya sani shi Ishaq Lawal. To saboda Sheikh Zakzaki in part, ɗaya daga cikin dalilai, sai suka bijire. Shi Sheikh Abubakar Maina, tun kafin ya tafi Iran, Malam Adamu Ciroma ya dawo da shi Kaduna a matsayin waliyin shi, sai kuma ya jibinta shi a hannun Sheikh Abubakar Tureta a matsayin waliyin shi na addini. Tunda kai Maina addini kake so, to ka tsaya a ƙarƙashin wilaya don wannan malamin. Wannan ne ya sanya yake da dangantaka in part, shi ma in part, ba wholly ba dalilin, da Muktar Sahabi. Wasu waɗannan abubuwan ina faɗin su ne saboda cakuɗe-cakuɗen tarihi da na ga sun yi. Zan ta'arudi zuwa, ban san yadda za a iya zama wai lokaci bai iya yaɗu, bai iya wuce awa 24 ko? Ba zai yiwu ba ko? Haba, ba zai yiwu ba. Ko? To amma zai iya zama kwanaki ai. Lokaci zai iya zama stretch into kwanaki da makonni da watanni da shekaru, in Allah ya ba mu su dare da lafiya ko? To. In part shi ya haɗa shi tarayya da Muktar Sahabi, wanda kuma shi Muktar Sahabi mabiyin Muktar Mahmud Muhammad Muhammad Turi ne saboda dalilai. To sai ya zama Muktar da Maina suna tare. Shi kuma Maina shine shugaban Mustapha Lawal nake nufi. Lokacin da aka haifa ma shi Sheikh Maina ɗin dan shi na farko Muhammad yana Lagos. Lokacin ba mu riga mun yi tafiya ba. A Lagos ya samu labarin an haifi ɗan shi, ya yi tsaraba daga Lagos ya taho. A farkon tis'inoni ne nake tsammani. So Muhammad zai zama yanzu ko ina daga shekara 30 zuwa kaɗan. Kila da, I don't know, 90s, I don't know, early 90s, I should think. So daga baya ne ya rabe shi Mustapha, Sai ya fara irin maganganun sufaye. Ba na ce mashi wai shi sufi ne ba fa, ba wai na ce kuma sufaye ba mutanen kirki ba, abadan. Wannan gidan sai ya ara daga wurinsu da shi an ce ya shigo. Lokacin da na dawo, da na zo tabligh, na je Potiskum ne masu nasihohi ne kaza kaza, suka sha jinin jikinsu sosai, da Mustapha da Shigafata da su Goje da sauransu, suka dan shiga taitayinsu, don ba su san za mu je Potiskum ba, sai muka tafi. Daga baya aka ce mana wai mun auna arziki ne, wai da sun yi mana duka, inda wannan buguwar Zakzakiya ɗin tana saboda a lokacin suna ganin mu sosai da kwarjini, tunda sun san abin da muka yi masu. Amma daga baya lokacin da shi Maina ɗin shi ma ya zo, suka ba shi labarin abubuwan da nake da karantarwar da nake yi da yadda ake sajjala karatuttukan da sauran, da yadda waɗanda suke adawa da karatun da muke din saboda shi an ci. To sai ya ce musu gaba ɗaya su daina sauraron karatuttukan, duk cassettes ɗin da suka mallaka su jefar da su. Shi ya yi haka ne saboda yana ganin yana so ya gamsar da Sheikh Zakzaki. Shi baya son ya zama, shi yakan so a ce shi mutumin kirki ne, yana yin abu daidai. Da wannan sai ya ce musu tun daga lokacin kuma suka ajiye karatuttukan. Kuna bi na sosai? Duk ga baki dai kuma saboda Sheikh Zakzaki ne. Kuma shi Sheikh ɗin bai ce masu kasi karatu ba, Maina ne ya gaya musu. To, shi wannan Rimin Gadon ina ce muku ne, lahajar shi da uslubin ilka'in shi da tatsuniyoyin shi da ƙarairayin shi da kara gaba ɗaya za ka yi tsammanin nuskha ne ta Mustapha Lawal Potiskum. Mustapha Lawal Potiskum shine zai baku labari irin wanda na sha baku labarin na yi kaito shi, cewa hoton Malam Zakzaki ya hana a yi sata, a yi fashi a cikin shago a kasuwar Kwari a Kano. Saboda an fasa shagon, an shiga ɗin, an saci abin da za a satan, za a fito hoto ya zo ya tsaya a bakin ƙofa ya hana. Duk inda ɓarawo ya dan fashi ya bi a cikin shagon, sai hoton ya ko ya tashi ya koma can wurin. Haka haka mutumin ya dinga yin kokawa da hoton Sheikh Zakzaki, ba Sheikh Zakzaki ba, hoton shi, har sai da gari ya waye mai masu shago suka zo. Kuma wasu sun taɓa shiga cikin daji, bika goggo ko bika ya zo zai kawo masa hari, wasu Harisawa sai suna Zakzaki tasbihi maimakon zikirin nan, Zakzaki Zakzaki. Sun rasa abin da za su yi na haka kawai ilhamar sunan Zakzaki ta faɗo masu, suka fara Zakzaki Zakzaki. Haba bika ko goggo sai ya san inda ya nufa. To da na bi shawarar da aka bani, na je minti 2 ne ko minti 5 kawai, da ba na tsammanin zan iya istintajin wannan natija ɗin. Kun gane ni? To duk irin wa'annan ne suka cika bayanin nashi. Duk yana ta bayani ne akan annabi, amma akan sheik. Akan annabi yake, amma akan wa? Amma akan sheik yake yi. To shine har ya kawo, kuma shi yana daga cikin yan likimo ne, an ba ka taba ganin cikin yan likimo yake ba sai ka juju babu gaba gida. Yan likimo kamar yadda ake ce masu. Yana so ne ya ce cewa makiya Malam Zakzaki su ne suka kewaye Malam Zakzaki, sannan kuma suka hana irin su su kai ga malam nan. To inda aka samu breakthrough, inda aka iya kutsawa, Aka wuce aka kai ga Sheikh Zakzaki din, shine ran da Allah ya sa Yakubu Yahaya ya ziyarci Malam Zakzaki, suka haɗu gaba da gaba. Kila wani bai gane wannan ba cikin jawabin da ya ji din. Kun gane hakan? Kun gane hakan? Cewa ashe lokacin da aka sako malam nan, wasu sun riga sun yarjejeniya da jami'an tsaro, wanda shi kanshi malam nan ma bai sani ba. Ita Malama Zina ba ta ji wannan jawabin ba, sai da gane me yake nufi ba. Wasu sun riga, wasu 'yan motsi sun je sun sai da harka, sun yi yarjejeniya tare da jami'an tsaro da gwamnati. Kun san yadda, kun gane yadda mutane suke kirkiro tatsuniya su gaya maka ita a matsayin yaƙini, kuma sun san a wa'anda za su iya ƙaryata tatsuniya ba suna nan. Ba mu nake nihi ba, kamar shi sheik ɗin da aka ƙirƙiri tatsuniya a kewaye da shi din kina duniya fa. Amma waɗannan mutanen wayannan, saboda haka sheik ɗin ya tarbiyyantar da su, ba sa jin kunya ko tsoron Allah na su zo su faɗi ƙarya din. A minti 50 ɗin labaran da ya ba da gaba ɗayansu akwai ramuka a cikin labaran da bai iya rurrufe su ba, toshe su ba. A turanci da daga turanci da akwai holes, akwai holes a cikin labaran nashi wanda ba su nake so in shiga cikin su ba, saboda shi ma bahasi ne nashi na mai zaman kanshi. Kamar daga cikin holes ɗin zan iya ba guda ɗaya a matsayin kafa hujja akan abin da ne da'awa. Wai wata mata ce, yana faɗin falalan salatin annabi ne. Wata mata kullum aikin da shine salati kan annabi a bayyane da aboye. Mijinta yana jin haushin wannan ashe, kuma ya rasa yadda zai yi maganinta. Ran nan sai ya je ya samu maciji mai dafi. Dan Allah kuna ji da ba kwa ji? Sai ya je ya samu maciji mai dafi sai ya ɓoye. Kaga shi abokin macijin kenan, kaga ba abin da macijin ya mashi daga cikin ko ina ya je aje macijin. Wata rana sai matar sai ta shiga za ta yi wanka, sai ta manta ba tafi da tawul ba. Saboda haka sai ta yi magana ta ce mashi ya kawo mata tawul. Sai ya ce wai an zo wajen. Shi wa kenan? Mijin. Mijin ya ce an zo wajen. Sai kawai ya dukunkune wannan macijin da tawul sai ya bata. Yana zaune yana jiran yanzu ana ihu ta zama gawa. Ka a taƙaice dai kawai wannan macijin ashe sarƙoƙin zinari ya goma. Kaga bayan da za a yi ka faɗi karaman salatin annabi sai da irin wannan labarin. To ya dinga faɗi, ya dinga faɗi, ya dinga har ya kawo wannan. To shine sai duk yana haɗawa ne, yana yi ne don ya kai inda yake so ya kai ɗin, cewa wasu makirai sun dabaibaye malam, ashe sun je sun haɗa makirci. Ya ta magana a kan zaɓe, ya ce duk wanda, kun gane abin da nake nufi, duk wanda ya ce za a yi zaɓe a cikin harka to sunan shi Iro. Ka san surutun shi ya yi yawa, so bai sa abin da yake magana kai ba. Ya ce wanda yake so a yi zaɓe a cikin harka ya sunan shi? Ya ce sunan shi Iro. Duk bayan ya gama wannan irorin da sauransu, to dai yana ta tafiya, yana tafiya, yana ta kaiwa zuwa manufar shi. To wayannan ɗin kawai sun je sun haɗa baki, ashe sun yarjejeniya tare da jami'an tsaro da kuma gwamnati cewa za a da Allah a sakan musu malam, to amma za su hana malam ɗin ya dinga yin wa'azozi yana yin jauloli. Shi kuma malam bai san haka aka yi ba, aka sake shi. Kun gane abin da nake faɗi? Kun san ba wai ya faru ba ne ko? To amma irin boldness da irin busasshen irin da zai sa mutum ya zo yana faɗin irin wannan abin shine abin da nake ce muku tarbiyyar su ce. Shi malam ɗin ne ya tarbiyyance su haka, kuma shi ma yana yi. Yan IMN Wasu irin mutane ne, kun lura da ni sosai?